Welcome to the Jala Hausa Novel. Please, duk sabbin zuwa channel ɗin nan su danna mana subscribe, sannan su danna alamar kararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zarar mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Littafin Gidan Gandu. Samima kuwa duk abin da aka yi a gidan bata sani ba, sai da wayar ta yi ringing ne kafin ta juya ta kalli screen ɗin tare da tsaki saboda tashinta a bacci da yayi. Saboda kuma wayar a kusa da kunnenta ta sashi. Alhaji Bala. Shine sunan da ta faɗa cikin muryar bacci kasa kasa. Allah sarki, wannan kenan. Anan muka dakata a cikin littafi na baya, sai kuma shige cikin littafi na huɗu kai tsaye. Hello, Alhaji Bala, ya hidima? Samima ta faɗa cikin muryar bacci. Wani irin miƙa Alhaji Bala yayi jin yadda ta amsa masa cikin sanyin murya kaman ba Samima da ya sani ba. Lafiya lau madam, ya hutu da jin daɗi? Lafiya kalau. Wani abu ne ya faru? A'a, babu abin da ya faru gimbiya. Kawai na kira ne na ji lafiyarki, sannan kuma na sanar da ke in kin shirya ko yaushe ne to ki yi min magana, zan aiko mota har ƙofar gidanku a ɗauke ki. Ki zo mu shakata mu ji daɗin mu. Sai dai ina roƙon ki dan Allah, na ji kiran shiryawarki da wuri, dan baki san yanda nake jinki a cikin zuciyata ba ne ba. Akan ki babu abin da ba zan iya ba. Kawai haɗin kanki nake buƙata, shine kawai cikar burina. Sai da ta taɓe baki tukunna ta ce, "Naji Alhaji, yanzu ina kwance, bana son a takura min. Ka bari idan na tashi na yi tunani zaka ji me na yanke. Kuma kar ka sake kira na sai na neme ka tukunna." An gama gimbiya, ai duk abin da kika ce shi za a yi kawai. Sauke wayar ta yi kafin ta kara danna wani kiran. Ringing ɗaya aka ɗauka a ɗaya ɓangaren. Allah ya taimaki shugaba, me kike da buƙata? Kai CID, wato ɗan leken asiri, ka saurare ni da kyau. Ina jinki. Ina son duk wani bayanai akan Alhaji Bala wanda muka haɗu da shi a gidan Alhaji Sama'ila. Tun daga kan iyalansa, sana'arsa, har zuwa kan ƙarfin siyasarsa. In ta kama ina son bayani kaf akan gidan shakatawarsa. Ka kawo min nan da bayan azahar, sannan kuma akwai abin da za ka yi min bayan hakan. Wannan mai sauƙi ne, an gama shugaba. Tashi ta yi daga kan gadon kafin ta zuba wata uwar feduwa wanda in kana bakin ƙofar tasu sai ka jiyo ta. Wasu manyan karnuka guda uku suka shigo ɗakin suna karkaɗa jela, suna sakin yawu a bakinsu kamar za su ci babu. Samima ce wanda take kwance ta buga uwar tsaki tare da cewa, aikin banza, wai dan tsabar rashin mutunci kare har ɗakin mutane, su ga su abu kamar kuraye, don wani wannan ai wulakancin yayi yawa. Ke Reza, ya ga mata kayan jikinta yanzun nan, sannan ki yi mata balli-balli a cinya. Ai kuwa kaman jira farar kariyar take yi a bata umarni ta yi kan Samira da sauri tana gyara baki. Wani uban ihu Samira ta buga cikin kankanin lokaci sai ga ta a waje. Ɗakin uwarta ta nufa tana ihu tare da neman taimako. Ɗakin Inna Ramatu ta shige tare da rufo ƙofa tana rabza ihu a ciki. Mutanen gidan ne hankalinsu ya dawo kan abin da ake. Dama kowa yana tsaye a bayan an yi bayanai tsakanin Salame da Lare. Wayyo Baba Umaru, ku taimaka min, kuna gani za su cinye ni da raina, wayyo inna. Kowa yana jin ihun Samira, ga karnuka a ƙofar wajen amma babu wanda yayi gigin karasawa kusa da su bare su hada da shi. Baba Umaru ne ya daga murya ya kira Samima wanda take daki a zaune kaman ba ita ce ta saka su ba. Sai da aka yi kira kusan uku kafin ta fito a ɗakin tana mitsitsika ido kaman ba ita ba. Gani baba, mai ya faru? Ga ki kamanya, ki ɗebe wannan karnukan naki, kina ganin za su yi wa 'yar uwarki illa, kuma sannan ki ɗebe su a gidan nan yanzun nan. Ba zan hana su ba har sai ta bani haƙuri, in ba haka ba kuwa wallahi sai sun mata balli-ballin da na saka su yi mata. Gobe ma ta sake zagin su a gidan nan in zamanta suke yi. Samira kaman jira take, dama tana jin me ake cewa. Ki yi haƙuri, ba zan sake ba, dan Allah ki hana su kar su min fata-fata. Shikenan, Allah ya cece ki. Ke Reza, zo ki tafi yawon ki yanzun nan. Sai dai barin gidan nan babu inda za su je, inda wanda yake bani abincin su ya daina daga yau. Ai sun fi bil adaman da suke gidan mutunci, tunda su ba sa yin tazubar din da 'yan gidan suke yi. Tana gama faɗa ta bar wajen ba tare da ta jira jin mai wani daga cikin wajen zai ce ba. Kowa shiru yayi ya tafi harkarsa. Ita kuwa Samira ta fito tana share hawaye tare da jan zuciya. Fitsari yana bin gefen cinyarta. Zainab ce kanwarta wanda take binta. Sai dai Samima ta Sai dai Samima ta girme ta da kaɗan. Ta kalli Samira suna haɗa ido, ta tuntsire da dariya tana nuna fitsarin da yake bin kafarta. Ita ma Samira fitsarin da yake bin ta kalla, wanda sai a sannan ma ta kula da shi. Kut, ke dan buhun ubanki, ni sa'ar ki ce kike min dariya iye? He he he, ni ba sa'ar ki bace. Sai dai ga wacce ita ma ba sa'ar ki bace, ai ta saka ki fitsari a wando. Samira ce ta bi bayan Zainab da gudu a zuciye, sai kuma Inna Ramatu ta yi saurin dakatar da ita. Ke dakata, ina zaki je da wannan fitsarin? Ko mahaukaciya ta maida ki bayan ta tura miki kare? Gashi nan aikin kaso, gashi nan aikin kaso auren ki kin zo yarinya karama tana miki yadda ta ga dama. Kai, ji inna da wani zance. Naga ke kika nace sai na aure shi saboda yana kawo miki kayan daɗi. Da kika gane yana duka na kuma ɗan shaye-shaye ne, sai kika shiga kika fita kika raba aure na da shi. Kuma yanzu ki zo ki ce na kashe aure na. Saminu ma kullum sai daɗin baki, idan nace ya fito ayi aure sai ya ce min zai tafi. Yo, ya kike so na yi iye? To ya isa haka, ba tone tone nace ki min ba, wuce ki cire kayanki. Dukkaninku ba ku da wani isasshen hankali, kaman kuna cin kasa. Allah sarki, wannan kenan. Waya CID yayi wa Samima akan cewa yana ƙofar gida, akan yasa ta fita domin karɓar abin da ya kawo mata. A zaune yake akan dakalin ƙofar gidansu, yana ganin ta ya taso tare da mika mata abin da ta sashi ya yi mata. Wani abu ta mika masa baki, sannan suka yi kuskus, babu wanda yake jin mai suke cewa. An gama shugaba, ranki ya daɗe. Baba Umaru ne ya dawo daga masallaci, an yi sallar azhar, ya wuce ta gefen su ita da CID din, har ya wuce kuma ya dawo. Ke Samimatu, idan kin gama da shi din ki zo, ina son ganin ki. To lokacin da ta karɓi abin da take buƙata, maimakon ta tafi kiran da mahaifin nata ya yi mata, sai wucewa ɗaki ta yi kaman basiya ce ta zo ba. Sai can wajen la'asar ne Baba Umarun ya sake aika yaro ya kira masa ita. Nan ma sai da ta gama sha'anin gabanta kafin ta tafi ɗakin da Baba Umarun inda yake kiran nata. Ko sallama ba ta yi ba, ta nemi waje ta zauna tana kallon bangon ɗakin. Baki iya gaisuwa ba ne? Na iya. To me yasa ba za ki ba? Ko sai na ce ki? Ba na yi ne. Na saba kowa gaishe ni yake, ba na gaida kowa. To ni ma har da ni zan gaishe ki kenan? Me yasa kina girma ne amma komai yana kara taɓarɓarewa miki? Haɗiye girar sama da kasa ta yi, da alama an taɓo inda yake mata kaikayi, wato faɗa. Tun ɗazu ka kira ni, amma to ka yi haƙuri mana, wani abu nake yi ne. Ni ka san bana son faɗan nan, bana so ana min faɗa, kuma ka sani. Allah ya shirye ki. To na ji, kin ji labarin Alhaji Babba, uban gidan Gandu kenan, ya tsufa tutub, shine baban su Umaru, bashi da lafiya. Eh, na ji su Zainab suna faɗa. To kin je kin gaishe shi, ko kuma sai ya mutu kafin ki leka gaisuwar tasa? Haba baba, yanzu akan wannan ne dama ka kira ni? Kuma fa kun san mutuwa zai yi, shine kuma za a fahimci lokaci, shine kuma za a bata min lokaci a kansa. Haba dan Allah, a rinka yi min adalci mana. Ke Samimatu, gyatumar uwaki, nake ganin ki kamar kina da hankali, ashe babu komai akan ki, ke ma sai wiwi din. Ki tashi ki bani waje, kuma ki tabbatar kin je kin duba shi don uwanki. Dan uwanki ma wani satin za su taho, sun samu hutun sati ɗaya. Tab, wannan mai zubin arnan, Ashe ni shirya taryarsa kenan, dan rashin mutuncin nawa yayi sanyi. Kar ya je ya dawo ya same ni da wanda ya sanni da shi, gwamma na yi sabo fil. Inna lillahi. Yanzu ko shi dan uwan naki ma baki bar sa ba? Ashe ba iya ƴaƴan innarku Ramatu kike yi wa rashin mutuncin ba, har shi ma baki bar sa ba. To kai ma Baba Umaru, kar ki sake cewa komai, tashi ki je, ya ishe ni haka dan Allah. Allah ya shirye ku kawai, shine addu'ata a kullum. Tana shiga ɗaki kuwa ta ji Zainab suna zancen zuwan yayan nata wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya ita da shi. Su kaɗai ne ƴaƴan Inna Hajara wanda ta mutu tun Samima tana shekara 7. Shi kuwa Majo Samir tun bayan mutuwarta da kwana 7 ya bar magarin gabaki ɗaya, inda ya bi wani soja a unguwarsu. A can ya yi makarantar sojoji a wajensa, sannan ya fara aikin soja saboda kwarewarsa da kuma zafin nama har ya kai matsayin manjo da ƙananan shekaru. Yanzu shekararsa 5 da aure, inda ya auri matarsa Salima, 'yar gidan shugabansu.
Da ɗansu guda ɗaya mai sunan Baba Umaru Faruk, sai kuma ciki da Salima take da shi ɗan ƙarami a halin yanzu. Babu wanda ya san wace wainar ake toyawa a gidan Manjo Samir ɗin, saboda sai yayi shekara 5 ma bai zo ba, dan tun san da yayi aure ya kawo matarsa bai sake dawowa ba sai wannan zuwan da zai yi wani sati mai zuwa. Suna can a Port Harcourt shi da matarsa da kuma aikinsa. Ke Salma, kin ji wai yayi Samir zai zo wani satin shi da Anti Salima? Zai zo? Zainab ta faɗa tana washe baki. To me idan zai zo din? Ni wallahi na tsani matar nan tasa. Ta wani makale mishi, ko zuwa baya yi, bari ya samu wata ya aura sai ita kadai kawai. He, yarinya kice kishi kike ko kina ciki ne? Ayi yar haɗi yar gida gida ke da shi. Samira ta faɗa tana turo ɗaurin ɗan kwalinta gaban goshi, wanda tun ɗazu chatting take a WhatsApp ba ta ce komai ba sai yanzu. Ke Samira, bana son iskanci. Kishin uban me kuma? Me zan yi da shi? Me zai yi da ke? Me zai yi da ke dai? Kina nan guntun alhajawa sun lakace sun bar saura. Kin ga ɗan kyakkyawan matashi mai kuɗi kina so ki shiga daga ciki? Kutumar uba, lalle Samira, sai yanzu na gane inda kika dosa. Kina so ki ce kishi kike da ni dan kin ga ba kya kasuwa, babu kowa sai wannan kanjamemmen Saminin mai kama da bari, wanda ko daura min shi aka yi zan cire na jefar. Ke kuwa nan har durƙusawa kike kina rokansa kar ya tafi. Wani wawan duka Samira ta kai wa Salma a kumatu, ai kuwa suka hawo kokuwa. Zainab ce ta tashi ta fice dan ganin abin yayi yawa, dama ita tsoron masifa ne da ita kamar farar kura. Samima kuwa tana zaune tana kallon su, sai ma ɗauke kai da tayi kaman ba a halicce su a ɗakin ba. Wayar ta ce ta yi ringin, ta juya ta ɗauka, sai dai bata jin me ake faɗa saboda surutun da su Salma suke yi. Wata tsawa ta daka musu cikin ɓacin rai, dukkaninsu shiru suka yi suna kallanta. Hello Burgo, me kake cewa ne wai? Haɗuwa da Buba Jini kuma? Shikenan, za mu ji da wacce ya zo, sai dai ka kai shi zuwa gobe, dan yanzu akwai abin da nake shirin yi ne. Sai da ta ajiye wayar ta kalle su kafin suka kula da yanda ta ba su umarni cikin kankanin lokaci kuma suka bi ba tare da sun sani ba. Samima kenan. Tashi Samima ta yi kamar mai kin wuyar tashi a wajen kafin ta nufi ƙofar da Alhaji babban yake. Yana kwance an yi masa shimfiɗa a tsakar ɗakin, sai dai idansa yana kallon mai wucewa. Kallon Samima yake dan san gano wace ce. Wannan ɗin wace ce? Samima ce. Oh, Samimatu ce? To ya labarin mahaifiyar taki kuwa? An ji labarin ita yar ina ce? Mahaifiyata kuma? Ita kam ai ta rasu. Yaushe? Amma bani da labari ko? Ina na san maka, ni zaka tambaya? Yaya jikin naka? La, jiki da sauƙi yar nan. Kin san tsufa ne. Eh, ai na ga alama kam, ta faɗa tana kare masa kallo daga inda take zaune. To ni zan tafi, Allah ya sa ku riga mu gidan gaskiya. Ina haka ake cewa, ni zaki tambaya? To ki gaida Umar taki idan an ganta. Kai ni kar ka dame ni da wani zancen na gaishe ta. Ina ga kai ne ma kake kallanta saboda ka kusa jona tsawon su. Haka kawai zaka wani dame ni da cewa in gaida ta wanda ya mutu? Kai idan ka je ka ce ina gaishe ta. Lalle yar nan Allah yayi ja'ira, ashe da sauran hankalinka, ka san mai kake. To sai an jima, Allah ya sauwake. Daga haka ta sake skirt ɗinta ta bar wajen tana buga feduwa ta hanyar waje bayan ta gyara gyalen wuyan nata, dan ita yanda maza suke ficewa daga gida sanda suka fito haka take ficewarta sai sanda ta dawo. Washe gari da safe da wuri ta bar gida saboda shirye-shiryen haduwanta da Buba Jini, dan kaf garin ba ƙungiyar da dabarta ta kai tasa wajen kwarewa da kuma buɗaɗɗen ido. Lokacin su suka isa ainihin inda sansanin 'yan dabarsa take, sai da Burgu yayi mamakin irin tsarin da aka yi wa wajen kamar na 'yan Boko Haram. A harabar cikin wajen suka samu an yi shimfiɗa da kayan marmari duk ta tarar Samiya Jarwuya da yaranta. Tun daga nesa kuwa Buba Jini ya hango su, ita ce a gaba suna biye da ita. Har mamakin irin biyayyar da yaranta suke mata yake, saboda koshi da ya tara manyan 'yan daba ba sa masa biyayya yanda yaran Sema suke mata biyayya. Tana zuwa sai da ta zauna a tsakiyar dardumar suna kallon juna ita da Buba Jini kafin sauran yaranta wato su Burgu suka zauna a bayanta. Murmushi tare da ɗage girar hagun Hagu irin na 'yan iskan nan kafin ya ce, "Barkanki da zuwa." Ita ma irin yanda yayi mata ta yi kafin ta ce, "Na amsa gayyatar ka, sai ka faɗa mu me yake ɗauke a bakinka da har ka nemi yin magana da ni kuma har cikin gidanka." "Ba komai ba ne, ina so ne kawai ki haɗa ni da kungiyata mu zama ɗaya." "Ina so ki haɗe da kungiyata mu zama ɗaya. Me yasa ka buƙaci hakan?" "Saboda ke mace ce, na san ba iya ɗan ƙungiya 'yan siyasa suke neman ki ba, har da wani ƙudurinsu na daban. Kin ga idan muka haɗe, ƙarfin izzarki da kuma tsoro zai karu. Ni kuma kin ga sai ki kawo mana hankalin 'yan siyasa su ba mu aiki. Na san ba za ki amince ba. Idan kuma naki amincewar fa, me za ka yi?" Kallon idan ta yayin da take mai da martani kamar ba a gabansa take ba. Babu alamar tsoro a idanta. "Tunda kika shigo gidan nan, dole ki amince da bukatata. Idan na kifa, mai zai faru? To ba za ki bar gidan nan da kafarki ba." Tun kafin ya karasa maganar, sai ma ta yanka jijiyar hannunsa da yake riƙe da wukar da yake mata barazana da ita cikin kiftawar ido. Kururuwa ya fara yana danne wajen da jini yake fita. "Kai din dama ba babban shege ba ne? Ya za a yi wanda yake kiran kansa da suna Jini kuma yayi ihu dan jini ya fito daga jikinsa?" 'Yan dabansa ne suka yo kanta da sauri, sai kuma ya dakatar da su cikin dauriya da cije baki ya ce, "Kar ku yi mata komai, ku yi hanzarin shirya mota yanzu mu tafi asibiti. Bana son kowa ya mata hukunci, ni nan da kaina zan hukunta ta, sai ta yi dana sanin abin da ta aikata." "Kai, dakata da surutunka haka, duk na ji su, bana buƙatar a yi min maimaici. Sai dai kai din ka yi hanzari, domin in ba ka yi sauri ba jininka zai kare a nan wajen. Kaga sai mu ga wa zai baka ransa ka zo ɗaukar fansar da shi." Miƙewa ya idansa yayi jazir dan azaba. Fadawa mota yayi tare da matsawa Samiya wani mugun kallo na alamar za mu haɗu. Ita kuwa gogar ko a jikinta, sai ma murmushi da ta yi masa tare da ɗaga masa hannu tana yi masa bye bye. Duk abin nan da ake su ɓargu mutuwar zaune suka yi lokacin da suka ga abin da Samima ta aikata, dan sun saddakar yau kam kwanansu ya kare a wajen Buba Jini, don duk faɗin garin babu wanda bai san sa wajen yanka ba da kuma aika aika. Kowa tsoronsa yake, babba da yaro. Sai da ta shuri Burgu kafin yayi ajiyar zuciya ya ce, "Na'am shugaba, sun yanka mu ne?" Jefa masa makullin mashin kawai tayi ba tare da ta ce komai ba. Bayan sun hau mashin din ne suna tafiya, Burgu ya ce, "Amma shugaba, ba kya ganin yanzu muna cikin matsala?" "Da Allah ne shiru, ka rufa min baki. Ba ku da aiki sai tsoron tsiya. Ni na rasa me yasa ma nake tare da ku har yanzu. Yi haƙuri, ba zan kuma ba. Kuɗin hannuna yayi low. Kai ni gidan Badariya, zan karɓi bashi na da ta zo har gida ta karɓa wa mijinta a wajena. Yau zan ga mai hana ni fitowa da kuɗi na a cikin gidan nan. In tare da uwar wani ake samo su uhum. Gaskiya kam shugaba, ki yi musu rashin mutunci. Bashi fa ya kusa wata guda a wajen su. Babu ya wannan mijin nata kullum yana wajen caca. To ina ruwanka? Kai waye zaka zagi mijin yar uwata? Ko cewa na yi ka taya ni kuɗinka ne ko nawa? Ki yi haƙuri shugaba, an iso gidan. Sauka tai daga kan mashin ɗin kafin ta ce wa Burgu, "Jira ni na shiga na fito, don ko baya nan sai ta faɗa min inda yake." Langalangan ƙofar gidan ta buga da ƙarfi, sai da awakin gidan suka dungura suna daure. Badariya ce ta fito da sauri, suna hada ido da Samima, ta buɗe wani uban salati da auziya tana dafe ƙirji. "Eh, zaki kori shedan mana, tunda kin gani ce na rantse. Ko dujjal zaki kora sai kin fito min da kuɗi na, ko kuma ki faɗa min inda lalataccen mijin naki yake na je na karɓa. Haba Samima, babu ko sallama kuma ai sai ki shigo mu gaisa ko? Ba gaisuwa ce ta kawo ni ba, kuɗi na na zo karɓa. Sai ki bari sanda na zo zumunci sai ki ce ga wajen zama. Ki fito da kuɗi na yanzu dan babu daga kafa yau. Ko inna Karima zaki sayar bai dame ni ba, ni kuɗi na na sani, tunda ba da wani shege aka haɗu aka tara su ba. Ki haƙuri Samima, wallahi ko kuɗin cefane ne ni ma bai bani ba. Kuma ai ni yar uwarki ce. Ke kika san wannan yaran. Faɗa min inda yake yanzun nan, ko kuma na tattara ɗan awakin nan na yi kasuwar dabbobi da su yanzun nan. Ta faɗa tana nuna awakin Badariya. A'a, ki haƙuri, in dai In dai baban Iliya ne, wallahi yana rumfar ƙofar gidan Ashiru mai shayi. Dama na san ai duk munafurci ne, ba san sa kike ba in dai akan kuɗin ki ne. Juyawa ta yi ta fice daga gidan bayan ta yi bol da langar da ta gani a tsakar gidan. Miyar kuka ta bushe a ciki. Kazamai kawai. Ai dole ku yi ta gudawa. Bayan ta fita ne Badariya ta sauke ajiyar zuciya tare da cewa, Allah sarki, wannan kenan. Zan dakata a nan, sai mun haɗu da ku a littafi na gaba don jin yadda za ta kaya. Naku dan Salma mai son farin cikin ku kullum.